Lokacin da idanunsu suka sarƙe da juna, kasa ɗaukewa suka yi, don ji suka yi ina ma a bar su a haka. Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya faru. Daɗinta ma dai kowa da mijinsa, a to. Dariyar suka kuma yi banda Nasirin da ta yi kicin kicin da fuska tana bin su da kallon tuhuma. Sannan ta ce, "Na ga alama da ni kuke, saboda ni ɗaya ce single." Tana faɗa ta miƙe za ta fice daga bedroom ɗin, da sauri suka miƙe ana rige-rigen tarota. "Haba Anti Nasirin ɗinmu, yi haƙuri kin ji, ba haka muke nufi ba." Da haka ta juyo tana gwaliyansu. Rumaisa wacce ta ƙame wuri guda ta ce, "Kun ga, ni yanzu na daina wannan yarintar, baby na ya hana." Ta faɗa tana shafa empty belly nata. Ido waje suke kallonta. Zara da bakinta ke buɗe ta rasa me za ta ce, ta ce, "Lallai ba shakka. Wai kina nufin har an ƙaru?" A to. Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 93. Sai mu ci gaba. Ɗaya bayan ɗaya take bin sisters ɗin nata da kallo, hannunta riƙe da haɓarta. "To sai me?" Naina ta tambaya. Daƙuwa Nasirin ta aika mata. "Sai gidanku. Ku fa na ga alamar yanzu kunya ta karanta a gunku. To kowa ta aje rashin kunyarta sai ta je gidanta." Ta faɗa tana ƙame fuska, wai ita a nata na babba. Dariyar da suka yi ya sa ita ma ta yi. Haka suka ƙarashi surutunsu har wuraren azahar tukun suka miƙe. Sai lokacin Zara ta tunƙari Nasirin da batun ya Ishak. Nasirin ta ce, "Mun riga mun yi magana, amma na ce masa sai na yi tunani." Yawwa, jan aji kenan. Dariya suka yi, daga haka suka yi shirin sallah dukkansu. Suna idar da sallah mai lalle ta ƙaraso, nan aka sheƙa wa amarya jan lalle a ƙafafunta da hannayenta, sannan aka yi wa Nasirin, Naina da Zakiya, Rumaisa aka yi wa ƙarshe, sai mita take. Lokacin da aka gama musu, already na Zara ya gama ja, ya yi maroon gwanin ban sha'awa, abunka da farar fata. Cirewa ta yi ta fara sallar la'asar, ita da Zee mai lallen 'yan gayu. Suna sallah aka fara shata wa Zara zanen lalle baƙi. Kai jama'a, sosai zanen ya yi kyau, ga maroon ga baƙi a kafan farar fata. Ku kwatanta irin kyan da zai yi. Bayan an gama mata, aka ɗan zana wa sauran ma sama-sama, kun san komai na amarya daban yake. Sai a round 5 PM mai lalle ta gama, Yaya Sadauki da kansa ya sa direba na ofis ya kai Anti Zee mai lalle har gida bayan 19 na arziki da ya loda mata. Sai da aka yi sallar isha aka fara shirye-shiryen tafiya wurin dinner. Babu babba babu yaro, kowa ka gani adonsa na musamman ne. Ƙawayen amarya sun kece shiga mai kyau kamar su ne amaren, haka nan angwayen su ma ba a bar su a baya ba. Nan dai suka ɗauki amarya suka wuce da ita wurin kwalliya. Masha Allah kawai za a ce, make up dai ta hau. Sosai Zara ta yi kyau kamar ba ita ba. Abunku da mai kyau kuma ya ƙara da kyau, sai kyan ya ƙaru kan na da. Daidai lokacin da aka gama mazajen suka iso, 'cause already masu halartar dinner duk sun wuce event venue ɗin. Yaya Khalil, Yaya Ishak, Yaya Awwab, Yaya Taj, su masha Allah. Tare motocinsu suka faka. Kamar haɗin baki su huɗun suka fito cikin fararen shaddodinsu da aka yi wa ɗinkin babbar riga, wadda aka zuba aiki kamar ba gobe. Sun yi kyau sosai, sai ƙamshi suke zubawa. Daidai lokacin da Naina, Zakiya da kuma Rumaisa suka fito, yayin da Nasirin da Zara ke ciki. Kamar abun gadara, kowa ya nufi matar shi ya riƙo hannunta, sai santin kyan da suka yi suke. Haka su ma matan sai santin mazajen nasu suke. Ya Ishak ne kawai bai fito ba sai lokacin yana fitowa ya buɗe back seat. Tabarakallahu, ahsanul khalqin kawai na iya furtawa. Yaya Sadauki ne cikin farar shaddarsa wacce ta ci aiki na golden color zare, sai dai ko ba a faɗa ba, kuɗin nasa da nasu akwai bambanci. Sosai ya yi kyau cikin shigar manyan kaya da bai saba ba, cike da ƙasaita da ta mamaye jininsa da jikinsa ya fito. Hular kansa wacce ita ma fara ce da gold colour ta yi kamar za ta faɗi, da sauri ya tare ta. A hankali ya fara takawa don ɗauko tashi amaryar, lokacin kuma su Yaya Khalil sun shige nasu motocin. Fitowar Zara da Nasirin ya yi daidai da isowar su bakin gate na wurin. So masha Allah, ni na ma rasa gane cikin Zara da Yaya Sadauki waye ya fi yin kyau a yau. Sosai white wedding gown ɗin da ta sanya wacce aka yi wa ado da gold color ta yi ɗas jikinta, kamar dai a jikinta aka ɗinka shi. Lokacin da idanunsu suka sarƙe da juna, kasa ɗaukewa suka yi, don ji suka yi ina ma a bar su a haka. Irin magnetic force amma na shauƙi shi ya riƙe su, so kowa na yaba irin kyan da ɗan uwansa ya yi. "They are waiting for you people."
Ku adana kallonku, there's time still. Faɗin Yaya Ishak yana sakin murmushi, ganin Nasirin ma ta yi kyau. Shi ma a nashi ɓangaren ji yake kamar ya sace ta ya gudu da ita. At a certain spot suka haɗu. Ganin hakan ya sa Nasirin kamo hannun Zara ta damƙa cikin na Yaya Sadauki. Tana smiling tare da yaba irin dacewar da suka yi. They are meant for each other indeed. Tsintar kansa ya yi da riƙe hannunta gyam kamar za a ƙwace masa ita daga gare shi. A hankali cikin wata cooler voice ya ce, "Let's get going, amarya." A ɗan sukure ta ce, "Mhm." Nan suka fara takawa har zuwa wurin motar da already Yaya Ishak ya buɗe back seat. Yaya Sadauki ne ya fara shiga, sai Zara, waɗanda har yanzu hannayensu cikin na juna yake. Ganin sun shiga ya sa Yaya Ishak rufewa ya nufi wurin mai zaman banza ya buɗe wa tashi princess ɗin. Daga nan ya zagaya ya hon, nan motar Yaya Khalil da Yaya Awwab suka fara tafiya, hakan ya ba motarsu da ke tsakiya damar tashi. Suna isa kowa ya fara firfitowa, sai da kowa ya shige, Yaya Ishak ya fito ya buɗe ƙofa. Bayan Yaya Sadauki ya fito, ya zagaya side ɗin da Zara take, ya buɗe tare da miƙa mata hannunsa. Hannunta ta saka cikin nashi soft hand ɗin ta fito, ji kake ƙas, as, kyamara na aiki. Dukkansu they are not comfortable da wannan kusancin, sakamakon yadda zuciyarsu ke ƙara bugu, sai dai yanayin ya matuƙar sanya zuciyar tasu sanyaya. How they wish su dawwama a irin wannan yanayi. A nutse suka fara takawa zuwa cikin hall ɗin, yayin da masu hoto da videos ke haska su. Suna shiga hall ɗin ya ɗau tafi taf taf taf. MC ya ce, "We are recognizing the presence of our latest bride and groom." Yana faɗin haka ya saka sautin waƙar Hello, wanda ya sanya zakamin shauƙi ya tashi cikin zukatansu. While on their face, smile ne kawai ke escaping. Suna zama, MC ya dakatar da sautin yana faɗin, "Well seated is our latest bride and her groom. You are all welcome to the program." Sai tafi taf taf. "Alhamdulillah for this special day. You are all welcome to this remarkable occasion. Kafin mu nutsa cikin taron, kai tsaye za a fara da refreshment saboda ku samu karsashi." Bai rufe baki ba, sai ga ma'aikatan Al'iman Restaurant sun fara shigowa. Nan aka yi serving kowa, sai da aka gama ciye-ciye da shaye-shaye tukun aka fara kiciniyar rausayawa. At first, MC ya buƙaci best friend na ango da ya fito ya ba da brief history na angon. Babu ɓata lokaci Yaya Khalil ya fito. Tafi aka masa, sannan ya amshi microphone daga hannun MC. Cikin dakakkiyar muryarsa ya fara magana cikin harshen Turanci. "Assalamu alaikum everyone. Thank you all for answering our invitation. You are all welcome. I am Ibrahim Abubakar Abacha, the best friend of our latest groom as well as brother to him. Let me start by giving you a brief history of my friend. He is Aliyu Umar Abacha, aka Sadauki. He is born on attending his primary, secondary and tertiary education in London. He has a bachelor in cybersecurity and forensic sciences. He is the CEO of Abacha Automobiles, also the founder and president of NIC. Not only that, he is the owner of Nur Orphanage." Aya ya ɗan sauke sannan ya ci gaba. "My brother is unique, having so many qualities others lack. He is kind, generous, and I don't have enough words to express who my brother is. All I know is that he is special. Our latest bride, congratulations for having such wonderful guy by your side. Congratulations once again. Indeed, you are very lucky to have him as your life partner. Hope you will love him endlessly. Take good care of him in every situation. I am wishing you people all the best in your marriage life. Thank you." Sosai ya burge mutane. Tun lokacin da ya fara magana, Hajiya Naina aka fara fito ana masa liƙi, haka su Anti Salma ma suka yi masa liƙi. MC ya ce, "Masha Allahu, we have heard about the groom from his real bestie. Now it is turn for the bride. We need her best friend on the stage." Haka Nasirin ta fito cikin takunta mai ɗaukar hankali, ta amshi microphone daga hannun MC. In her sweet voice ta fara magana cikin harshen Turanci ita ma, wanda yake fita tamkar wata baturiyar gaske aka ajiye. "Hi everyone. Firstly, I will like to give a hug appreciation to you for answering our invitation as well. Thanks. Ta faɗa tare da haɗe hannayenta alamar godiya. Tafi kake ji. Sai ga Yaya Ishak ya fito yana liƙi, sai smiling yake. Here with you on this golden stage is Nasirin Abubakar Abacha, bestie and sister to the latest bride Zara Abdulkarim Kuru. She is born on and raised by her mom and uncle in Bauchi State. She attended both her primary and secondary education at Bauchi State, at Al Munawwara Academy Bauchi, being their overall best student ever. She won so many crowns at that stage. The best part of her is that she is Quranic reciter. How I wish my friend will recite even a single ayah for you. Subhanallah. I am sure you people will take your wives, your sisters and daughters to Quranic school just to be like her. Recently, my sister now is law student at Nile University. Mr. Groom, I am so happy for you as you took the precious jewel as your wife. She is damn generous, calm and kind. Congratulations again and again for you, Mr. Groom. I can say you are the luckiest man ever because you are with my precious darling sis as your wife. Hope you will take good care of her like a newborn baby. I am wishing you Allah's khair in your marriage life, more barakat and happy life. Thanks. Tana komawa seat nata aka buƙaci ƙawayen ango da su fito stage su ɗan taka. They do as they are qualified, tunda most of them are not Nigerians. Haka aka buƙaci ƙawayen amarya. Some of her classmates represent the team. Ango da amarya aka buƙata da su hau stage. Ya salam, they won it wallah. Sun matuƙar sanya nishaɗi a zukatan jama'a, har wasu ma suna Allah Allah su ma su yi aure. Kamar dai ni kenan da nake ta wannan fata kullum ba dare ba rana. Ni ma dai Allah ya nuna min nawa ranar ɗaurin auren, ina fatan dai za ku zo. To, a daidai nan za mu dakata, sai dai labarin bai ƙare ba. Mu haɗe da ku a kashi na gaba. Ku danna subscribe domin kada ku rasa shi. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.